Salim, wannan tawa ce.
Wai me kike yi tun ɗazu kina kwance a cikin gidan nan? Ba ki dafa mana komai ba, abin da kika dafa mana cikin gidan nan, ki duba ki gani. Dubi tsakar gidan nan, yanzu idan mutane suka zo ba kunya za mu ji ba?
A lissafin aure ai babu a yi wa uwar miji girki. Shi ma in na yi ne, in na ga dama sai in san masa.
Me kika ce? Iye? Ai dole ki dafa ki ɗauka ki bani. Kuma ɗana ne yake kawowa a cikin gidan nan. Don haka baki isa ba, tunda dai ba daga tsohuwa ake kawo miki ba. Iye! Bari yaron nan ya dawo ya same ni. Ina nan ina jira. Ba inda zan fita. Rediyon ma na fasa. Hamisu! Ka zo. Abin da nake so da kai, Hamisu.
Ya na ga ranki a ɓace.
Ya raina ba zai ɓaci ba, ka je ka auro mun ya mara kunya. Ta gama mun tanadi ga baki ɗaya cikin gidan nan. Abin da nake so da kai, ka je ka rubuta mata takardanta. Abin da kawai za ka yi mun.
Haba mama, ba komai za a ringa ɗaukar zafi ba, a ce kaza a ce kaza. Yanzu mama, in kika sa na sake Ba wai maganar nasiha ba.
Au, nasiha za ka mun? Abin da nake so kawai ni in ga takarda a hannunta.
Ba komai mutum zai ringa ɗaukar zafi ba kuma ce sai an yanke hukunci a lokaci guda. Idan kika duba waccan ba mu daɗe da rabuwa ba, shi ma wannan auren bai daɗe ba. A ce kuma kin sa na sake ta, sai a rinka zagin ki a unguwa, a rinka lissafa abubuwa.
Sun daɗe da zagi na. Ni dai abin da na gaya maka, abin da nake so shi za ka mun. In ga takardanta a hannunta. Kawai abin da za ka mun. Dai na gaya maka.
Idan ya haƙuri mama, ki bani lokaci, insha Allah za ta gyara. Ki haƙuri.
Au, baka ji maganan da na faɗa ba? Tambayar ka nake ji, Hamisu. Baka ji maganan da nake faɗa ba?
Na ji maganar ki.
Ka tashi ka bani guri, abin da nake so shi za ka yi mun.
Allah ya huce zuciyarki, ina ƙara baki haƙuri. Insha Allah za ta canja. Ki haƙuri, zan mata magana.
Kai! Yanzu wai yarinyar nan bacci ma take yi kenan. Taɓija. Jidda! Me Jidda!
Na'am mama, kina nan kiki?
To da daɗin muryarki nake ji?
Mama.
Wai sanin da. Jibi sakar gidan nan yanda yake. Kuma ga wanki na tun da safe na gaya miki ki ɗauki wankin nan ki je ki. Kin ki mun, kina nufi ba za ki mun wankin bane ko kuma yaya?
Wallahi na gaji ne, jikina ne ba na jin daɗin shi. Amma insha Allah zan yi ƙoƙari in miki, ki haƙuri.
Wai sai ki dinga bani hakurin, me kike bani? Ba na bukatan hakurinki. Ɗauki hakurinki ki tattara shi ki tafi da shi. Kuma wallahi ni na gaji da ke tun daga ɗan nan nawa ya auro ki ya kawo. Komai nashi ya siya. Ni na gaji duk abubuwan da nake ni na ma gaji. Bari ya zo kawai ya sallame ki. Don ni kawai shi ne. Tashi ki ban guri. Tashi mana, a'a. Wai haƙuri. Hamisu.
Na'am mama.
Abin da nake so da kai, ka rubuta takarda ka ba wa yarinyar nan ta tafi gidansu, ni na gaji da ganin ta a gidan nan.
Mama, ki yi haƙuri. Idan kika yi haƙuri komai zai daidaita. Ki ɗan ba da lokaci, ki yi haƙuri.
Wai baka ji maganar da nake faɗi maka ba? Abin da nake so shi zaka mun. Yarinyar nan tun da ka auro ta ta dawo ta shigo cikin gidan nan komai naka ya lalace. Ka je ka auro mana farar kafa. Eh?
Ki yi haƙuri mama, ki a ci gaba da addu'a, komai zai daidaita.
Yanzu kenan ni ban isa yi maka magana ba?
A mama, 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 ki yi haƙuri. Ki yi haƙuri, za a yi abin da kike so. Hawwa, ki yi haƙuri. Ki je gida, idan kin samu miji ki yi aure.
Ka sake ni.
To ka je ka gaya mai a tattara a bar gidan nan da wuri kar yamma ta yi. Ina so kafin yamma ta ɗebe duk kayanta, ta ɗebe ta tafi. Ehe. Tashi ka bani guri. Ka kawai. Hamisu! Ka tafi ka je ka kira mai mota ya zo ya tattara mata